Tun lokacin da aka ƙara zaɓe har bisa ga yau, ka gani yadda ofis ɗin jam'iyyar PDP yake kullum al'umma ne suna shiga suna fita kuma goya bayan wannan jam'iyya.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin tashar Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, S da ma sauran kafafen sadarwa. Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, ta bakin babban sakataren jam'iyyar Alhaji Abubakar Zaki Bashiri, sun bayyana aniyar su ta karɓar mutane tare da yunƙurin kawo sauyi a jihar Sokoto. Wannan ko na zuwa biyo bayan yadda suke karɓar ƙungiyoyi daban-daban tare da al'umma daban-daban da suke nuna goyon bayan su ga jam'iyyar PDP.
A sunana Honorable Abubakar Zaki Bashiri, sakataren jam'iyyar PDP na jihar Sokoto. Alhamdulillahi, wannan takarda da ka gani wata ƙungiya ce mai suna a Tambuwal Support Group. Wata ƙungiya ce waɗanda sun ka sadaukar da kansu, sun ka haɗa kansu, sun ka kawo kansu wuri ɗaya domin su ba da goyon bayan ga jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin a Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Wannan ƙungiya, kamar wani faɗa ma, sun samu ta suna ƙungiyar goyon bayan Aminu Waziri Tambuwal da Hausa, shine Aminu Waziri Support Group. Wannan ƙungiya, abinda ayyukanta, kamar da bayani ya gabata ga shugabanninta, shine yaɗa manuhohi na jam'iyyar PDP da yaɗa manuhohi da neman goyon baya ga Sanata Aminu Waziri Tambuwal bisa ga tahiyya da kuma ci gaban jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Ai ita jam'iyya ko dona babu wanda aka ce an yato ba a taya da shi. Wannan jam'iyya, wannan ƙungiya, mun shirya mata kuma mun tanadar mata, mun mata tanadi na taya tare da ita insha Allahu, dan nan har lokacin da an kai zaɓe kuma har bayan zaɓe insha Allah. Alhamdulillah, zan yi godiya ga shugabannin wannan jam'iyya kuma in godiya ga magoya bayan wannan jam'iyya ta mu jihar Sokoto da goyon bayan da aka wannan jam'iyya. Kamar yadda ka gani yau, kaga mun zauna da ƙungiyoyi daban-daban waɗanda goyon bayan wannan jam'iyya tun ƙarfe 10 na safe. Waɗannan ƙungiyoyi su shiga su fita, waɗannan ƙungiyoyi su shiga fita, saboda babu abin za mu illa mu godiya ga Allah kuma mu yi godiya ga al'ummar jihar Sokoto bisa goyon bayan da suka ba wannan jam'iyya tun lokacin da aka ƙara zaɓe har bisa ga yau. Ka gani yadda ofis ɗin jam'iyyar PDP yake kullum al'umma ne suna shiga suna fita kuma goya bayan wannan jam'iyya, kuma suna mana fata alheri, suna addu'a, suna nuna goyon bayan su wannan jam'iyya kuma da addu'o'i na Allah Ubangiji ba wannan jam'iyya nasara zaɓe mai zuwa a 2027 insha Allah. Saboda haka muna ƙara godiya ga al'ummar jihar Sokoto kuma muna addu'a ga wannan jam'iyya tamu, muna godiya ga jagorancin wannan jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Bello Ali Goronyo, wanda ƙarƙashin jagoranci ne Allah Ubangiji ya sa wannan aƙiba muka samu jam'iyyar PDP jihar Sokoto bata lalace ba, sai dai ci gaba bisa ga inda an ka tsaya dole insha Allah.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV, inda muka samu tattaunawa tare da Alhaji Abubakar Zaki Bashiri, sakataren jam'iyyar PDP na jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambo nake cewa ku ci gaba da kasancewa dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, S da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.